Abubuwan da za ka yi guda biyar da za ka mace za ta girmama ka, kuma za ta ji magananka, kuma za ta kalle ka mutumin da za ta bi maganan shi. It is either ko a soyayya ko kuma a zamantakewa na aure. Na farko shine, idan kuna soyayya da mace, you understand, ka koyi yadda za ka ce a'a. Misali, kana da yarinya, kana da mata, maybe za ta je gidan biki ko za ta je wani abu, hankalinka bai kwanta ba, ce mata, "Kai, ki yi haƙuri, kar ki je," kuma ta bi magananka. To, duk lokacin da ka yi magana, za ta girmama magananka. Amma komai saboda kana tunanin cewa soyayyen da kake mata, ba ka so ka ce mata a'a, kana ga ranta zai ɓaci. Idan ka ce mata a'a, dole ranta zai ɓaci ai. Amma daga baya za ta zo ta yi tunani, ta gane cewa kai ka fi ta gaskiya, saboda kai kana da zurfin tunani, kana da kaifin tunani. Ita kuma me? Tana da raunin tunani. You understand? Dole in kana cewa eh, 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 yes, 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 yes all the times, akwai lokacin da abubuwa zai zo ya maka yawa, ka gane cewa kuma kana so ka canja ta, kuma ba zai canju ba, saboda ta saba da cewa duk abin da ta ce take so kana yi mata. Ya kamata ka san wannan, very very important. Duk lokacin da kake tare da mace, ya kamata ka ringa tunani kafin ka yi abu. Sannan na biyu, idan kana so mace ta girmama ka, shine duk lokacin da kuke tare, ko a zamantakewa na aure ko a soyayya, dole ita mace, kamar yadda na gaya maka, tana gwada ka ne. Akwai lokacin support, akwai kana da support group. Su waye ne support group ɗinka? Abokananka support group ɗinka ne, yayanka support group ɗinka ne, antinka support group ɗinka ne, mamanka support group. Su ne wanda za su iya kallon cikin idonka idan ka yi kuskure su gaya ma gaskiya, ko da ranka zai ɓaci, ba ruwansu, saboda za su iya gaya ma gaskiya saboda suna tare da kai. Duk wanda yake gaya ma gaskiya yana son ka ne. To, za ta ce maka ita ba ta so kana yawan yawo da abokananka, ko kuma wallahi antinkan nan wallahi ba ta son ka, ta lura cewa ba ta son ka, ko mamanka nan ta lura ba ta son ka. Haka kawai za ta ƙirƙiro magana. Kai kuma saboda bahagon tunaninka da rauninka ko kuma da shirmenka, kai sai ka je ka same su, ka zo ka same su ka ce, "Kai, ni na ga kaman cewa kaman ba kya son wane, me ne ta miki ne kam?" Sai ka je ka yi faɗa da antinka ko ka yi faɗa da mamanka ko ka yi faɗa da abokananka saboda ita. To, za ka iya faɗa da su, ka daina magana da su saboda soyayyanta, amma ba za ta ƙara kallon ka da daraja ba. Ta yi ne saboda me? Ta raba ka da su. Ta san cewa su kaɗai ne za su iya gaya maka gaskiya. To, ita kuma ba ta son ta zama da cewa ka zama da cewa kana kusa da su. Ita ta fi so da ce in ba ita ba, ba wani wanda zai maka magana. Tana so ta yi absolute control over you. So da zaran kuma ka yi faɗa da su, za ta zo kuma, idan Allah ya sa kuka rabu da ita a soyayya ko kuma a zamantakewa na aure, za ta zo kuma ta ringa amfani da wannan daman tana ci maka mutunci. Mutumin da kullum bai da wani aiki sai faɗa da abokanan shi da 'yan uwansa, har mamansa, mamansa fa a kaina ya rabu da ita. Za ta samu abun faɗi a kanka saboda me? Ta rabu da kai. Sannan ya kamata ka gane cewa duk lokacin da kake soyayya, ka zama needy, ka zama da cewa all the times abun da mace take so kake mata. A'a, 10,000 ne, boom, ka tura. Data ne kaza, boom, ba tare da a tana neman 10,000, me zaki da shi? Ya haƙuri da Allah, amma ki haƙuri, ga 1,500 ko 2,000. Kai baka hana ta ba, amma bata samu abin da take so ba. Amma duk abin da take so, 10,000, boom, ka tura. You understand? Baka tambaya ba. Data 10,000, boom, ka tura. You understand? A'a, zan je kaza, je ki. Komai saboda son da kake mata, idonka ya rufe, komai kana yi. You understand? A'a, tana makaranta ne. Bari in baku wani labari. Akwai wani, saboda son da yake wa yarinya, mamanta ya bata jari, babanta yana gadon asibiti, ya biya mata kuɗi asibiti, ya biya kuɗi, ya je ya rubuta mata exams a last gama makarantar na ƙarshe, exam na ƙarshe, an kama shi, an kore sa. Ita kuma ta bi ƙafa an dawo da ita. Amma duk da haka, bayan ta gama makaranta, yana son ta ne zai aure ta, ta yi dumping ɗin shi. Me yasa? Saboda me? Ya yi over impressing ɗinta, ya yi over investing. Duk lokacin da ka zama da cewa za ka iya yin komai akan mace, za ka iya yin, ka bar abin da kake yi, sana'anka da ɗaukan ɗawainiyan kanka da ɗaukan ɗawainiyan wanka, ka daina yi, ka koma ka yi focusing a kanta. Daga nan za ta ringa kallon ka mutumin da tunda ya focusing a kaina, it mean bai focusing akan abin da ya kamata, abin da ya fi dacewa ba. To ai bai kamata a ce ni ina rayuwa shi, zan yi dumping ɗin shi in koma mutumin da ya focusing akan kasuwancin shi, abin da ya fi dacewa a rayuwa, ba ni ba. Za ta ringa kallon ka mutumin da ya focusing a kanta.
To ita kuma mace ba ta son wannan. Za ta yi dumping, za ta duk jima za ta rabu da kai, kuma za ta zo kuma ta yi blaming ɗinka. Ya kamata ka san wannan. Duk lokacin da kake soyayya ba, ya kamata ka gane cewa ka zama in control. Akwai bambanci tsakanin in control da kuma controlling ɗin mace. Baka isa ka yi controlling ɗin mace ba. Me nake nufi da control shine ka zama ka nuna too much kishin ka. Duk lokacin da ka ga mace da wani, ka je ka yi faɗa da ita, ka ringa zaginta, ka ganta da wani. A'a, ka ga wani yana, ka karɓi number wayan shi, in baka daina kiran yarinya na ba sai na ci bura ubanka. Ka zama kana da yawan kishi. Da zarar za ta kalle ka kaman ƙaninta, kuma soyayya da kai ba zai yi daɗi ba. Za ta kalle ka mutumin da yake da yawan kishi, yana son ta over. Za ta yi dumping ɗinka saboda ka nuna mata too much soyayya, ka damu da ita, kana so ka yi controlling duk abun da ka je ka sa wani a unguwa yana lura da ita, wa yake magana da ita, ta gane kana control ɗinta. Zama in control kuma baka nuna kishi sosai, amma ya zama na cewa saboda yadda ka ɗauki kanka da mutunci da daraja, you understand, tana jin maganarka, ya zama na cewa duk lokacin da kai baka cika yawan magana ba, amma duk lokacin da ka yi magana, maganarka yana zama yana da muhimmanci. To kai ne kake zama in control. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.